Masha Allah, to masha Allah. To bismillah. To bismillah.
To masu bibiyan mu kenan, yanzu haka gwamnan jihar Kano Aminu da Abba Kabir Yusuf tare da shugaban hukumar Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda suka gana su yanzu haka gashi nan.
Zo bango da Allah. Zo bango da Allah.
Eh. Live?
Suka hada da wasu.
Tsare mutuncin imanu.
Wallahi
Ba dole.
Kada gida su ce mun
Interview sai ka kai leading. Gwamna ya kuma.
To mun gode, mun gode.
All right.
Kowa ya ɗauka.
Bismillah, Umar. Umar, lead. Bismillah, ba da malam ba da bismillah, yawa. Yawa,
Shugaban yan jarida. Ina
Za ka riƙe ina zuwa ba ta rabu ba.
To waye zai magana?
Ni ne.
Bismillah, Prof.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, sakataren zauren haɗin kan malaman Kano.
To gashi a yau na a fadar gwamnatin jihar Kano domin kawo wannan abu. Ko me za a bayyana mana dangane da
To, a zaure ya ji abin da ya faru na daga wato ɗan saɓani da Igifta tsakanin kwamandan Hizba da kuma gwamnatin Kano. Sannan zaure ibibiye ra'ayin mutane da yawa ciki da wajen Kano, ana ta kiraye-kiraye da don Allah a yi sulhu, lallai a yi sulhu a samu masu. Shine zaure ya ɗauki gabaran ganawa da mai girma gwamna, sannan ya gana da kwamanda janar na Hizba, aka sami maslaha da sulhun da al'umma suka yi ta neman a yi.
Idan na fuskanta, yanzu za a iya cewa kawo yanzu maganar da ake ta yi a baya na cewa shugaban hukumar Hizba ya bar aiki kenan, yanzu ya dawo zai ci gaba da
Ya dawo aiki, ya dawo aiki, zai ci gaba da aiki cikin aminci da yardar Allah.
To wani albishir za a yi wa al'ummar jihar Kano musamman a yanzu da ya dawo aiki?
To babban albishir shine an kada shedan. Kullum aka ga fitina, to shedan ne ya ratsa. Eh, shedan ne kunna ta, kuma kullum ana so a kada shedan. Don haka mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da addu'o'in alheri, su ci gaba da baiwa Hizba da 'yan Hizba haɗin kai da gwamnatin Kano, su yi wa gwamnatin Kano addu'o'i na gari. To, English version. To, The Coalition of Ulama and NGOs in Kano State, Muslim organizations in Kano State, received with shock the incidents that occurred between the Commander General of Kano State Hisbah Board and the Kano State government. And members of the council collectively and individually have had several calls in and outside Kano regarding the situation, some requesting for clarification, some for more information, some suggesting that something must be done to avoid any discord. So that was why the coalition took up the challenge and met with His Excellency, and he magnanimously accepted for an intervention and reconciliation. And then we met with the Commander General, who also equally accepted. Each has accepted for peace and tranquility. And Alhamdulillah, we call on all people of peace to continue praying for the peaceful coexistence of people in Kano and in Nigeria and worldwide.
Does this visit in any way nullify or voided the purported resignation of Sheikh Daurawa?
Oh yes, it did. It did. Alhamdulillah.
Thank you.
The coalition is very happy and we are glad and we appreciate all the efforts made by people of peace who have been calling for this reconciliation.
Thank you.
Ga guziri.
Okay, to masha Allah.
Hausa ba shi.
To masha Allah.
Okay. Yes.
Ga mu.
Dakta.
Wanda yake so duba.
Suleiman,
Shugaban hukumar Hizba kenan, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya kawo suka gana da mai girma gwamnan jihar Kano bisa dambarwar da ake ta yaɗa a jihar Kano bisa yadda aka ce ya ajiye aiki daga wannan hukuma, inda yanzu haka za a iya cewa za a alƙawarantawa al'ummar jihar Kano cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yanzu haka ya dawo kan kujerarsa ta wannan hukuma ta Hizba.
An yi baya ba, baya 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 da Allah. Hannunka kaɗan a
Amma ɗan kare.
Ina ce aman ne? An gyara. A ni so nake ku gama.
Ya yi jawabi? Ya yi audio ne?
Na'am.
Eh, amma ba shi ya jawabin ba.